Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sha'awar Yaro kashi na uku. Abba, wallahi ƙafata ciwo take min sosai. Wani kallo da ya watsa min ne yasa na haɗiye yawun bakina. Da ragowar maganar ta na tashi na nufi ɗaki. Dogon hijabin Umma na ɗauka na zura. Ai kuwa ya zo min har ƙasa, ina ja ban ko damu ba. Na shiga ciki na ɗauko plate ɗin na sa a leda. A bakin ƙofar ɗakin na tsaya na ce, "Kuɗin mota." Tasowa zan yi na kawo miki. Ajiye ledar na yi na shiga ɗakin, ya bani 2000. Ba gode bare na gode, na kai na fita. Tunda dai ba ni na tambaye shi ba. Ɓangaren su Walida na nufa, na same ta tsaye. "Mai kike jira?" Na tambaye ta. "Lami nake jira, ta gama abinci na tafi da shi." "Ina zaki?" Ta tambaye ni, don kuwa zan yi mamaki idan na ce Mus'ab zan je kai wa abinci. Abba ne ya sa ni girki wai na kai asibiti, amma tun daga wannan kawai ku zo ku tafi. Na faɗa da biyu a raina domin bana son ya zama abin da Ummi za ta tafi da shi Mus'ab ɗin na cin sa. An yi ba a yi ba kenan. Ɗaki ta shiga ta saka hijabi ita ma muka fice. A bakin titi muka samu napep muka shiga, kasancewar kowa ya san asibitin da aka kai Mus'ab, ba ma shin kaɗai ba, kowa da kowa na gidan Galadima. A bakin asibitin mai napep ya sauke mu. ₦1,000 na bashi, ya ɗau 500 ya ban 500. Muka rankaya cikin asibitin har zuwa bakin ɗakin. A daidai nan na ja na tsaya, na miƙa wa su Walida ledar na ce, "Shiga da ita, idan kin fito ina bakin nan." "Haba Salma, ki shigo mana." "Wallahi Walida ba zan iya shiga ba, ko da ace duba shi da zan yi ita ce hanyar samun sauƙin shi da wuri." Bata ƙarasa cewa komai ba ta anshi ledar ta shige ɗakin, ni kuma na ja na tsaya kamar wata mai gadi. Ina tsaye kusan minti 5 Umma na ta leƙo, sai ji na yi an ce, "Sannu tabbatacciya." Da sauri na juya domin ban ma ji sanda aka buɗe ƙofar ba. Da rugowa zan yi a guje. "Umma, ina kwana? Ban sani ba za ki shigo ko sai na zo nan na tsinke ki da mari." Ta kawo ta kuwa takowa na fara yi a hankali har zuwa bakin ƙofar ɗakin. A raina ina faɗin lallai Walida da ni take zancen. Yana kwance idanunsa na kallon ƙofa. Ai kuwa cikin rashin sa'a muka haɗa ido. Ai kuwa na murguɗa masa baki tare da maka mai harara, gami da yi masa gwalo a lokaci guda. Karo na farko a rayuwarsa da ya ga na yi abu ya burge shi. Cikin zuciyarsa ya ji hakan. Maman ciki, ina kwana? "Lafiya lau ɗiyar waje. Kamar kullum dai." Dariyar muka yi. Na matsa kusa da Walida, ko zama ban ƙarasa yi ba na maka mata mintsini tare da faɗin, "Wallahi kin yi da ni." Da sauri ta ce, "Wallahi ba ni na ce ki zo ba, yaya Mus'ab ne." "Wallahi Walida ƙarya kike, ai na ya san na zo." "To ni ma ban sani ba, daga mama ta tambaye ni ya mutan gidan na ce lafiya lau, sai ta ƙara cewa ke ya kike, na ce ke kika yi girkin ma, shine Umma ta ce mai yasa baki biyo ni ba. Ni kuma na yi shiru, sai ji na yi ya ce tare kuke. Na girgiza kai amma ya ce wai tare muke. Umma ta duba. Hararta na yi na ce, "Ni ban yarda ba." 'Yan mintuna kaɗan na miƙe tare da cewa za mu tafi. Daidai lokacin shi kuma ya buɗe baki ya ce, "Abinci." Wani murmushi na yi tare da zama. Umma kuwa ta sauko tana faɗin, "Walida, kun manta da tea." "Wallahi Umma ba ni na yi komai ba, ko ledar ma sai a bakin ɗaki nan ta bani na riƙe." "Ai shikenan," Umma ta faɗa tana ƙwace ledar. "Wallahi Umma ba ni na yi ba, ko ledar ma sai a bakin nan ta bani na riƙe." "Ai shikenan," Umma ta faɗa tana karɓar ledar. Buɗe idanu ta yi ganin yambas, kuma ta tabbatar wannan ɗin aikina ne, domin kuwa ya kwana ya tashi da sanin cewa Mus'ab bai cin yambas. "Yunwa nake ji," Mus'ab ya faɗa. Wata dariyar mugunta ta tawo min wacce da ƙyar na iya tsaida ta, har sai da shi kanshi ya ga alamun ina dariya. "Salma, menene kika yi haka? Kin san baya cin yambas ko?" Haɗa rai na yi sannan na ce, "Umma, shi kaɗai ne da mu."
Shi kaɗai shi da ke ba doya kika yi shi da shi kaɗai ba da doya kika yi shi ba ko? A'a Umma, ya fi sauƙi ne. Ke zan ci gidanku wallahi. A gama dafa doyar a zo a daka shine zaki ce ya fi sauƙi. Wai menene? Maman ciki ta tambaya. Yambos tayo. Umma na ta faɗa da amsa. Ai shikenan, mu bari mu ci. Ku kuma ku fita ku nemo mana tea da kayan madara. Tashi na yi na anshi kuɗin. Walida ta biyo ni har mun kai bakin ƙofa Umma ta ce, "Saura ki siyo ruwan shayi." Dariya na yi na fice. Mus'ab kam zuciyarsa kamar ta fito waje, ji yake kamar ya make ni da duka. Mun siyo kayan shayin mun dawo cikin asibitin na ji ana cewa, "'Yan mata." Kamar na san muryar, amma duk da haka na ƙi tsayawa duba da yanayin yawan mutanen da ke wajen. Bai zama lallai ni ɗin ake kira ba. "'Yan mata, baki ji na ne wai?" Aka sake faɗa kusa da ni. Da alama mutumin ya zo inda muke. A hankali na waigo, idanuna suka sauka a kansa. Ɗaya cikin matasan da suka zo layin mu jiya. Suka tambayi gidan Alhaji Idi mai wanda bai yi magana sosai ba. Ina tuna lokacin da ya ce, "To ina ne gidan naku?" Murmushi na yi masa sannan na ce, "Ina yini?" Shi ma murmushi ya yi cikin zazzaƙan muryarsa ya ce, "Lafiya ƙalau ƙanwata, me kike yi a nan?" Ɗan uwanmu ne ba lafiya aka kwantar da shi a nan. Ayya, Allah sarki, mu je na duba shi. Wani irin abu na ji a zuciyata, amma kuma ba zan iya masa musu ba. Hakan ya sa na ce, "To mu je." Jerawa muka yi muka fara tafiya. Walida ta shige gaba, mu kuma muna baya. Duk na ji na yi wani fayau ya cika wajen baki ɗaya. A raina na ce, idan wannan ya ce yana so na, wallahi sai na yi sadaka, saboda yana da kyau, gashi da ɗan gayu, mai aji, murya mai zaƙi, ni fa an gama tashin kaina. A haka muka ƙaraso ɗakin. Walida ce ta ce, "Bari na sanar da su." Gyaɗa kai yayi, ni kuma na ji ni a takure. Ban yarda da abin da Walida za ta ce ba, hakan ya sa na ce, "Bari na bi ta." "A'a, ki jira mana." Kallon shi na yi, idanunsa sun yi wani kala, na ce, "Ban san me za ta ce ba." "Me kike tsoro to? Za fa ta iya ce musu saurayina ne ko wani abu." Murmushi yayi sannan ya ce, "To menene a ciki? Ko kina da wani saurayin ne?" Ƙasa na yi da kaina ba tare da na ce komai ba. Shi kuma ya ƙara cewa, "Ko akwai ne?" Girgiza kai kawai na yi. Sai dai daidai lokacin da Walida ta fito, sai a lokacin na fahimci cewa ƙofar bata yi ƙara ba idan an buɗe ta. Shine yasa ta zo ban ji lokacin da Umma na ta buɗe ba. "Ku shigo," ta faɗa, ni kam kamar munafuka haka na zama. Idanunsa a rufe yana kallon silin. Muka shigo. Maman ciki ce ta ce, Ga waje mana, ba sai ka zauna a ƙasa ba." "A'a mama, bari na zauna a nan. Ina kwana, ya jikin, ya mai jikin?" "Lafiya lau, mai jiki da sauƙi," suka amsa tare. "Allah ya ƙara lafiya." "Amin. Mus'ab, ga baƙo fa," mama ta faɗa. A hankali ya buɗe idanunsa ya sauke su a kanmu. Kasancewar ya tsugunna kusa da inda nake zaune. Kallo ɗaya ya gane fuskar gayen waɗanda ya ganni da su jiya. Tasowa gayen ya yi zuwa inda gadon yake tare da miƙa wa Mus'ab hannu suka yi musabaha. "Ya ƙarfin jiki?" "Alhamdulillah," Mus'ab ya faɗa a daƙile. "To Allah ya ƙara afuwa." "Amin. Zan wuce. Allah ya ƙara lafiya." "Amin, an gode," su Umma suka faɗa, shi kuma ya nufi ƙofa. Walida ce ta yi magana da ƙarfi yanda kowa zai ji, "Salma, ki je ki raka shi mana." Kamar marar laka haka na tashi ina raba idanu na yi waje. A bakin ƙofa na tarar da shi. "Salma," ya faɗi suna tare da ja cikin wani irin salo mai daɗi. Sai na ji kamar shi kaɗai ya iya kiran sunana. "Zan tafi, na gode da kulawa. Sunana Mansur, sannan wannan asibitin mahaifina ne kuma yana ƙarƙashin kulawata, saboda haka an ɗauke muku komai." "Mun gode, amma da ka bar shi, don wallahi ban san ta yadda zan faɗa wa iyayena haka ba." "Salma," ya kira sunana, a nutse na ɗago a hankali. "Ina son ki." Na ƙara ɗagowa na yi na kalle shi, idanunsa suna kaina. Da sauri na yi ƙasa da nawa, a raina na ce, "Ni ma ina son ka," amma a fili kuwa shiru na yi na kasa cewa ko uffam.
Bazan takure ki ba, zan baki lokaci kiyi tunani, ga lamba ta nan. Ya faɗa yana miƙo min wani kati. Hannu na sa na amsa, sannan na ce na gode. Kaɗan kaɗa kai yayi ya tafi, ni kuma na koma ciki kamar wata ɓarauniya da tayi sata aka kama, haka na shiga cikin ɗakin. Sai dai duk cikinsu babu wacce ta ce da ni ko uffam. Hakan ya sa na yi matuƙar damuwa. A hankali na ce, "Umma, mai Walida ta ce muku?" Banza Umma ta yi da ni kamar bata ji ni ba, kuma na san ta ji. Hakan ya sa na koma ga Mama. "Mama, mai Walida ta ce? Me kika ji? Wani ya ce miki?" Na girgiza kai na ce ba komai. "To kuma ko kin yi wani abun ne?" Na girgiza kai kawai. 'Yan mintuna na ce, "Walida, taso mu tafi." Bata kai ga magana ba likita ya shigo ɗakin. Bayan sun gaisa ya ce da su Umma, "Ban san wani likita ke duba Mus'ab ba, kuma ko ma waye, akwai matsala da ba daga likitan mu ba take ba, daga shi yaron ku take." "Matsala kuma likita?" Mama da Umma suka tambaya, har wani haɗe baki suka yi. Ni kam a raina na ce Allah ya sa matsalar mutuwa ce. Maganar likitan ce ta sa na ɗago na kalle shi. "Eh, matsala, domin gaskiya ba ainihin ciwon kai ke damun shi ba aka faɗa ba, kuma da masaniyarsa, domin ko magungunan da ake bashi na asalin ciwon sa ne. Kun ga kuwa sun haɗa baki da likitan suna ɓoye muku." Wani daɗi na ji a raina, domin na san babban ciwo ne kaɗai ake ɓoyewa iyaye, ba a so su ji saboda kada hankalinsu ya tashi. "To yanzu likita, wane ciwo ne na gaskiya don Allah?" Umma ta faɗa kamar za ta yi kuka. Wani ƙululun abu ya tsaya mun a maƙoshi, yanda matar nan ta damu da Mus'ab, ko ni bata damu da ni ba. Jin yadda take magana kamar za ta yi kuka. Abban ciki ne ya yi sallama tare da Kawu Mudi da kuma Yaya Iliyasu. Shigowa suka yi baki ɗayansu. Ni da Walida muka koma can gefe muka ba su waje su zauna. Kasancewar ɗakin babba ne. "Kai ka sa tsohuwar mutane cikin damuwa," Yaya Iliyasu ya faɗa. Likita ne ya ci gaba da cewa, "Kamar yadda na faɗa muku, matsalar shi ne ba ciwon kai ba ne kwata-kwata." Da sauri Abban ciki ya ce, "To menene?" "Matsalar shi a ciki take." "To amma me yasa duk bayan ku na baya yake nuna muku kai?" "A'a ranka ya daɗe, ko a fayil na asibiti ciki ne, sannan magungunan da yake sha ma na ciwon ciki ne kawai, suna ambatar kai ne domin ɓoye muku." Ina daga gefe na fara addu'a, Allah ya sa ciwon babba ne, yanda za a yanke shi ƙarshe a ce ya mutu. "To yanzu likita, menene cutar?" Abban ciki ya ƙara tambaya. Likitan ne ya fara duba takardun hannunsa, ni kam hankali na na kan shi. I need you to say cool down, please. Cutar tashi ba wata babba bace, amma kuma lokuta da ta ɗauka a jikin shi ta ƙara girma. "Doctor, kana firgita mu, menene matsalar?" Kar ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yawan jin wani irin zafi idan kana ciwon ciki, kuma irin wannan sha'awar ba irin wacce ake iya daƙilewa ba ce. Daƙile ta yayi na kwanakin baya yasa ta zama babba har haka. "Wannan wata irin cuta ce haka? Ni fa ban gane komai ba," Mama ta tambaya cike da ruɗani. "Ni ma dai," Umma ta faɗa. Yaya Iliyasu ne ya kalle mu ni da Walida ya ce, "Ku fita." Sum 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 kamar munafukai muka fice. Ni dai burina a ce mutuwa zai yi. Bayan mun fita ne likita ya kalle su Mama ya ce, "Yana fama da wata irin cuta mai suna hypersexual hormonal. Ma'ana jikinsa yana fitar da wani nau'in sinadarin sha'awa fiye da kima. Wannan ne dalilin da yasa yake yawan jin wani irin zafi da kuma wata sha'awa mai ƙarfi wacce har takan iya kayar da shi ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, su Mama suka shiga maimaitawa. Likita ya ƙara da cewa tun farko bai bari an yi dogon bincike ba akan rashin lafiyar tashi, gashi har abin ya zama worse haka. To kunyar ku yake ji oho. To amma fi sabilillah ko da yana jin kunyar mu, bashi da ƴan uwa maza? Kawai sabida rashin kula da lafiya, Umma ta faɗa cike da damuwa. To yanzu likita, menene ainihin maganin cutar? Abban ciki ya tambaye shi. Abban ciki ya tambaye shi. Tambaya ita ce aure na iya zama magani a gare shi. Shikenan likita, insha Allahu za a yi, Abban ciki ya faɗa cikin. Likitan ya ƙara da cewa yanzu za a rubuta mishi drugs da zai na amfani da shi, za mu taimaka masa sosai da sosai. To mun gode, Umma ta faɗa. Likita ya sa kai ya fita. Mus'ab kam idon shi a kulle. An gama to na mai asiri, yanzu kowa sai ya san halin da kake ciki. Yanzu fa Mus'ab da ka mutu da wannan ciwon baka da maraba da wanda ya kashe kansa. Ka sani kuwa? Umma ciki ta faɗa murya a sanyaye. Umma ta ɗora da cewa Mus'ab, a duniyar nan babu kamar iyaye, ba a ɓoye musu komai domin kowace mafita tana daga gare su. Ka bar ganin mun girma har mun haifi kamar ku, duk wata matsala idan ta taso mana, idan har mijinmu ba zai iya magance mana ba, to iyayenmu muke nufa da ita. Tashi Abban ciki yayi ya fice domin ya san duk abin da zai iya faɗa Maman ciki da Umma za su faɗe shi. Ku yi haƙuri, ya faɗa cikin sanyin murya. Umma ce ta ce don Allah ko don gaba ku kiyaye baki ɗayan ku. To shi kenan insha Allah, Yaya Ilyasu ya faɗa sannan ya ce da su Umma, jiya masu neman auren Sadiya sun sake zuwa, aka ce da su su dawo yau. Lallai ne Sa'adiya lokaci yayi, Maman ciki ta faɗa, inda Yaya Ilyasu ya ce saura Walida da kuma Salma, su kam kamar ma ba za su kai kandi ba. Eh kam ba za su kai kandi ba, Umma ta faɗa. Maman ciki ta yi murna ta yi murmushi. Can sai ga Abban ciki ya shigo riƙe da ledan magunguna. Gashi nan su ma sai ka yi wasa da shan su, Maman ciki ta amsa ba tare da ta ce komai ba. Ni zan koma gida, zan samu Hajja na yi mata bayani mu ji abin da za ta ce. To shikenan, Maman ciki ta faɗa, shi kuma ya saka kai ya fice. Muna zaune daga gefe ya fito. Da sauri muka taso tare da cewa Abba za mu tafi muma. A'a ku zauna mana, ko za ku yi musu wani abu? Ai Abba za mu yi girkin rana sannan muna da islamiyya, na faɗa saboda ni hankalina na kan na koma gida na yi sadakar alewa. Zan kaɗaɗe ɗan saurayi kamar Mansur ya ce yana sona shine saboda ni ce na fi kowa butulci ba zan iya sadaka ba. Shikenan, ya faɗa tare da fita. Walida ce ta koma ɗaki ta yi musu sallama. Ni kam bayan Abba na bi saboda tsoron kar ma ya tafi ya bar ni. Muna ƙarasawa gida na sauka na yi ɓangaren mu. Ban ƙarasa ba na ji muryar shi na cewa ki ce wa Abbanki ya same ni ɓangaren Hajja. To, na ce sannan na ci gaba da tafiya. Shi kuma ya juya ga Walida. Kira mun sauran kawunnanki. Ita ma ta ce to, ta tafi gidansu. Ina shiga na tarar da Abba na ya gama shiryawa. Abba, mu mun dawo. To sannu da dawowa, ya jikin nasa, ya warke? Na faɗa a gargace. Sai kuma na ƙara da cewa Abban ciki ya ce ka same shi ɓangaren Hajja. Ya dawo? Eh, shine ya dawo da mu. Ok, daga haka ya fice. Ni kuma na yi cikin ɗaki. A ɓangaren Hajja kam gaba ɗayan su ne zaune suna sa Hajja a gaba da kallo. Ni wai lafiyan ku kun haɗu kuma kun bi ni da idanu, Hajja ta faɗa. Sai kuma ta ce ko dai Mus'ab ɗin ne ya mutu? A'a Hajja, ba mutuwa yayi ba, amma akwai matsala. Tsarin Ubangiji muke nema akan kowace matsala, Hajja ta faɗa. Abba kuma ya ce yanzu Salma ke ce mun ya warke. Eh haka ne, su za su ga kamar ya warke, amma a bayanin likita ya yi mana ya ce cutar ciwon ciki ne ba ciwon kai ba ke damun Mus'ab tun farko, ya ɓoye mana. Ya ɓoye mana ne? Waye ya ɓoye mana? Abba na ya faɗa cike da fushi, don shi a tunanin shi likitan ne yanzu ya je su yi ɗauki ba daɗi. Don duk gidan Galadima babu wanda ya kai Abba na fushi da zafin zuciya. Shi Mus'ab ɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu wace irin cuta haka za ta kashe mun jika na, ɗan lele na? Mus'ab na fama da wata cuta wai ita hormonal disorder.
Ma'ana dai jikinsa yana fitar da wani nau'in sinadarin sha'awa mai fiye da kima, shi ke haifar masa da wannan ciwon ciki. Kuka Hajja ta saki tare da faɗin, "Na shiga uku na, shi yasa na cewa yaron nan cike masa ciwon kai ba, saboda idan ciwon yayi zafi ciki yake riƙewa kai ba kai ba, amma ya ce wai a'a. Yanzu idan ciwon ya kashe shi ina yake so na saka kaina?" Ki yi haƙuri Hajja, Kawu Mudi ya faɗa. Abban ciki ya ɗora da cewa, a yanzu likita ya ce hanyar samun sauƙi guda ɗaya ce, a yi masa aure. Abba na ya ce abin da ke raina kenan, dama ai akwai yarinyar da yake nema ko? Gyaɗa kai Abban ciki ya yi sannan ya ce, amma yana da kyau idan an je neman auren a sanar da iyayen komai. Salon su hana shi, to wallahi ba da yawuna ba, Hajja ta faɗa. Yaya ba fa cewa suka yi yana da mental ba, kuma ba cewa suka yi yana da yawan buƙata ba, don haka wannan ai ba matsala ba ne, Abba na ya faɗa. Hajja ta taɓe da cewa, shi ne dai yanzu ina so ku tashi daga nan ku yi gidan iyayenta a ba su komai da komai har da sadaki, shikenan. Amma ni ai babu ni za a je ko? Abban ciki ya faɗa da alamun tambaya ga Hajja. Hmm, ta faɗa a gajarce, sai kuma ya ƙara cewa, su ma masu neman auren su Sa'adiya fa? Na ga dangin mahaifiyar tata ne, dan gidan yayar mahaifiyarta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ba a jin sun cancanci a hana su. Duba da mahaifinsa kowa ya san tarbiyyar gidansu ba ɓoyayyiya ba ce, Abba ya faɗa. Sannan yaron yana zuwa nan sosai da sosai, hakan mahaifiyarsa ita ma, Hajja ta faɗa. Shikenan, sai a ba su watanni, amma kuna ganin za a haɗe da na yaron nan? A'a, kar ku fara, bana son aurensa ya wuce wata 2 fa, Hajja ta faɗa cike da damuwa. Shikenan kawai suka ce sannan suka fice, dole sai sun yi tasu shawarar a waje. Ina shiga ciki ɗakinmu na yi ɓangaren Umma na. Ƙasan kayanta na shiga dubawa. Na san nan ne wajen ajiyar kuɗinta. Cikin sa'a na gano su. ₦1,000 na ɗauka na ƙara da 500 cikin canjin mota na. Na fita siyo alewa sadaka, shagon bayan gidanmu na je. Na siyo lollipop mai tsinke har leda biyu. A cewa ta idan zaka gode wa Allah ka gode masa da babban masaki, sai ya ƙara maka da wanda ya fi wannan girma. Ina dawowa harabar gidanmu na fara ƙwalawa yara kira ina faɗin, "Sadaka, sadaka." Cikin ƙanƙanin lokaci yara suka fara taruwa cikin gidanmu, daga nan cikin gida har na waje. Ni kuwa faɗi nake, duk wanda ya karɓa ya ce Allah ya bar ƙauna. Ai kuwa da sun ansa za ku ji suna cewa, "An gode, Allah ya bar ƙauna." Na fece da amin. Abinda zuciyata shar Allah ya bani sankaɗeɗen saurayi daga sama. Walida ce ta fito waje da nake sadaka. Ta kalle ni ta ce, "Sadakar mece ce haka kuma?" Jin wani yaro ya ce Allah ya bar ƙauna ya sa ta bi ni da idanu, ni kuwa na murza ido na ce, "Menene a ciki?" Cewa yayi yana son ki. Ta tambaye ni, ba ke uwar munafukai ba a faɗa miki ki je ki faɗa wa mutum. Ya za a yi na ya za a yi na ya za a yi to? Walida da ban san halinki ba, na faɗa ina ci gaba da sadakata, wallahi ba zan faɗa ba. To cewa yayi yana so na har da bani lambarsa, na faɗa hankali kwance. Lallai ne kina cikin alheri, cikin san Sa'adiya ma an ba da ita. Ko kin san Sa'adiya ma an ba da ita? Na ji ƙishin ƙishin dai na faɗa. Ni dai hankalina na kan 'yan sadaka. Ganin kamar ta ji babu daɗi ya sa na ce, yanzu ke ma ai sai ki yi wa Haidar magana kawai a kwashe mu. Kina ganin Haidar zai iya aure yanzu? Ta tambaye ni cike da damuwa. Mai zai hana shi tunda yana son ki, ko ma ba zai iya yi ba menene a ciki, sai ki ba wa wasu dama. Ni kam na fi son shi. Sai ki zauna ki jira shi. Ni dai wallahi ko yanzu aka ce za a ɗaura wa Mansur aure ne bi zan yi. Na zauna na yi uban me a gida.
Zama zan yi, me zan yi, uban me zan yi a gida? Na faɗa ina murguɗa baki kamar gaban iyayen nawa nake. Ƙarar tsayawar Napep ya sa ya samu ɗagowa tare da su Ummana. Ummana na gani. Wani irin abu na ji tsudum a zuciyata, ga uban ledar alawa a hannuna, ga yara sun zagaye ni suna faɗin Allah ya bar ƙauna.